Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Su sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Jujjuya maganin yake yi, zuciyarsa tana bugawa da wani mahaukacin ƙarfi. Ƙofar banɗakin ya ji an buɗe, ya ɗaga idonsa ya zuba wa ƙofar idanu. Sanye take da wata mai tsitsiyar riga doguwa iya gwiwarta. Sosai rigar ta fitar da shape ɗin jikinta, kanta ko ɗan kwali babu, tana dafe kanta alamar ciwo yake yi mata. Ƙamshin turaren da ya daki hancinta ne ya sa kanta ya sara. Ta san babu wanda take ji da irin wannan ƙamshin sai Sadiq ɗinta. Da tun da ya bar duniyarta ba ta sake jin wani mai irin wannan ƙamshin ba. Wani irin ƙuwu cikinta ya bayar, ta shiga ƙifta idanunta don tabbatar da cewar ƙwayar da ta sha ta sake ta, ko kuma gizo ne kawai da ta saba gani a lokacin da take baye. Sadiq ya zuba mata idanu, ko ƙiftawa baya yi. Ya tabbata Farhan ɗinsa ce ta sauka daga turbar da ya santa a kai tsawon shekaru. Jiki a sanyaye ya fara tunkararta, wata irin ƙaunarta na fusgarsa. Ta ce, "Ka dakata a nan gurin, ƙasar gumin maƙaryaci." Ta daka masa tsawa. Ƙoƙarin tunkararta yake yi, amma ta kuma ta ce, "Kar ka zo inda nake, na ce kada ka kuskura ka zo kusa da ni, maƙaryaci." "Farhan, ni ne fa Sadiq ɗinki." "Ka rufe mun baki, maƙaryaci. Ko sunan mutum mai irin naka ne ba na son na ji. Maƙaryaci, mayaudari." Kamar Sadiq zai kuka ya ce, "Farhan, dan Allah ki saurare ni. Wallahi ka zo inda nake sai na caka maka wani abu wanda na tabbata sai ya kai ka lahira. Ba na son ka, ba na son ganin ka, na tsane ka, na tsane mai son ka, ka fita ka bani guri." Ta ƙarasa maganar tana juyawa don son tabbatar da mafarki take yi ko kuwa har yanzu giyar mayen ce bata sake ta ba. Ya ƙaraso inda take, amma ta ja da baya, ta ɗago fuskarta da ta yi jawur kamar mayunwaciyar kura, ta ci gaba da magana. "Na ce maka ka fita ka bar min ɗaki na ko? Ba na son ganin ka, nan gurin masana'anta ta ne, ba na buƙatar mutum irin ka ko kuma mai irin launin ka." Sadiq ya ce, "Farhan, ko sau ɗaya ki saurare ni mana ki ji uzurina. Ba zan taɓa sauraron ƙarairayi daga bakin mayaudarin mutum kamar kai ba. Ba na buƙatar na sake jin komai daga gare ka, wanda kai a baya ma ya isa." Daskarewa Sadiq kai yana kallon Farhan ɗinsa. Mai tsananin kunya da bin umarnin sayo ita ce take daka masa tsawa haka. Ai bai yi aune ba, ta dinga hankaɗa shi, gudun kar ta yi wa kanta illa yasa ya ƙyale ta har ta hankaɗa shi waje. Ta rufe ƙofar ta, ta zauna a bayan ƙofar ta fara rera kuka. Sadiq ya jingina a jikin ƙofar yana sauraron sautin kukanta da ke tafiya kai tsaye cikin zuciyan shi. Wani bakin ciki ne ya tsaya wa Farhan a zuciya, jin yadda ƙasan zuciyarta ke neman ta ƙara girmama al'amarin Sadiq. Kiskan da Sadiq ya ƙara yi ne ya tabbatar mata da cewar ya samu kwanciyar hankali a rayuwar aurensa. Nan take wani wutar kishi ya fara mamayar zuciyarta. Sautin fasa kwalba Sadiq ya ji daga cikin ɗakin, nan da nan ya ji ta kwala ƙara. A gigije Sadiq ya jijjiga ƙofar yana kiran sunan Farhan, amma ta ki buɗe masa ƙofar. Ya nufi reception ɗin da hanzari na hotel ɗin ya sanar da su abin da yake faruwa. Sadiq yana shiga cikin ɗakin da sauri ya tunkare ta, amma ta miƙe ta ɗaura gowa kwalbar da ta fasa ta saita shi da ita, ta ce, "Wallahi idan ka zo kusa da ni sai na caka maka. Sadiq, sai na yi ajalin ka muddin ka zo inda nake." So makaho ya ci gaba da mamayarsa, ya nufe ta yana faɗin, "Ki tsaya Farhan, ki tsaya in yi miki bayani. Hannunki fa yana zubar da jini, don Allah ki tsaya." Ganin ba shi da niyyar daina tunkaro inda take ne yasa ta saita cikinta da tsinin kwalbar, ta ce, "Wallahi ka zo inda nake sai na soka wa kaina kowa ya huta." Mutanen da suka shigo daga reception din ne suka zo suka tare sa suka ce, "Ka ga malam, dan Allah ka matsa kusa da ita, bu ta zo ta ja mana masifa, ka ƙyale ta, kar ka zo ta kashe kanta ka ja mana bala'i." Jiki a sanyaye Sadiq ya juyo ya baro ɗakin, ya fito waje ya zauna ya dafe kansa yana jin yadda kansa ke sara masa. Wai yau shi Farhan take gudu haka, take jifa da miyagun maganganu masu zafi da ciwo irin haka? Farhan bata damu da yadda jini ke zuba daga hannunta ba, sai dai yadda take jin haushin zuciyarta da ta kasa cire Sadiq daga ciki ya fi komai bata bakin ciki. Ta yanke shawarar barin hotel ɗin ta canza wani, don idan ta koma gida ma zai iya binta can ya addaba mata. Don haka ta zura doguwar rigarta ta zauna a gefen gado ta ɗau wayarta, miss call rututu ta gani. Abin da ya bata mamaki, wannan lambar wace ce haka da take ta zuga mata kira? Sadiq na nan zaune ya ga wani hamshakin mutum ya tunkaro ɗakin. Tinkis tinkis ya nufi ƙofar ɗakin da Farhan take da nufin zai buɗe.
Mutumin ya kalli Sadiq ya ce, kai samari, lafiya kuwa? Sadiq ya ce, kai zan tambaya lafiya. A'a, ka ga matsa ka bani hanya, wallahi babu inda za ka shiga malam. Mutumin ya sororo yana kallon Sadiq ya ce, kai waye kai ne haka? Me matsalar ka ne haka? Matsala ta shine ka koma, ba za ka shiga ɗakin nan ba. Saboda me ba zan shiga ba? Mutumin ya tambayi Sadiq cikin mamaki. Saboda matata ce a ciki. Ikon Allah, wato Farhan ta fara mu'amala da mahaukata kenan, ban sani ba. Cikin ɗaga murya Sadiq ya ce, kai ne babban mahaukaci, tsohon banza da hofi, wanda bai san ciwon kansa ba, wanda yake hakkewa yarinya karama a cikinsa. Galala mutumin ya buɗe baki yana kallon Sadiq. Ba a taɓa bakanta masa rai an ci mutuncinsa kamar wannan, kamar yadda Sadiq ya masa ba. Ya nuna kansa da yatsa ya ce, ka san ko ni waye kuwa? Mutu kai waye ku banda mutumin banza wanda bai san ciwon kansa ba. Yayi kyau, dole in saka a kamun ƙarshen rashin kunyarka. Yau ɗin nan ba sai gobe ba. Sadiq ya ce, ba iri na ake yi wa barazana ba, kaji ko? Jin hayaniya ya sa Farhan fitowa daga cikin ɗakin, sai dai ga mamakin ta daga Sadiq a tsaye a gurin. Ta kalli Alhajin ta ce, ashe ka zo amma baka yi min magana ba? Eh, na zo, wannan sakaran yaron ne ya tsaya yana neman ya ɓata min lokaci. Sadiq ya tunkaro Farhan yana cewa, dan Allah Farhan ki saurare ni, kin ji ko? Dan Allah ki tsaya mu yi magana. Dan Allah, wallahi ka kuma dosuwa inda nake sai na baka mamaki. Ta maida idanta ga mutumin ta ce, ya ci arziki, ya ci arziki na yallaɓai, a ƙyale shi, ba ruwanka da shi, mu je kawai. Cikin hanzari Farhan ta gaba, Sadiq ya bi ta yana ci gaba da kiran sunanta. Bata tsaya ba sai a jikin motar mutumin. Cikin takaici mutumin ya ce, wai kai ina kuke, ina kika samu wannan mayan yaron ne marar hankali? Abin takaici sai ta ji maganar da alhajin yayi ta ɓata mata rai. Amma ta basa ta ce, buɗe min in shiga mu tafi. A zafafa Sadiq ya ƙara so ta gurin da take. Daidai lokacin ya buɗe mata motar za ta shiga, amma Sadiq ya ture shi, ya sa ƙafa ya daki murfin motar, ya juya kan Farhan yana huci, amma ya gaza furta komai. Tuni hankalin mutane ya fara dawo a kansu. Sadiq ya kalli mutumin nan ya ce, wallahi idan baka fasa bibiyar ta ba sai na tona maka asiri a garin nan. Sai na yi maganin ka kafin kai ka yi magani na, tsohon banza da hofi kawai. Kan Sadiq ya waiga, tuni Farhan ta kai gate ɗin hotel ɗin. Ya zura da gudu ya bi bayanta, sai dai kan ya ci mata ta haye keke napep ta yi gaba. Ya juya tamkar mahaukaci ya koma ya shiga motar sai bi bayan su, sai dai ɓat suka ɓace masa. Duk da haka bai karaya ba, haka ya ci gaba da bulayi tsakanin inda ta baro da kuma unguwarsu, amma abu ya ci tura bai sake ganin Farhan ba. Wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga masa hankali. Sadiq ya koma gida, Mother ga baki ɗaya ta kasa gane kansa. Tana nan zaune, Nana ta kira ta a waya ta suka gaisa. Bayan sun gaisa da ita, take tambayar ta ya Sahal, ta ce yana nan lafiya. Bayan sun ɗan yi shiru ne Nana take tambayar ta, Mother, Sadiq yana lafiya kuwa? Dan Allah idan yana nan ki ce masa ina gaishe shi. Idan shi ya manta da mu, mu ba mu manta da shi ba. Ta yi maganar cikin karaya. Bata jira abin da Mother za ta ce ba, ta katse kira don bata san abin da za ta ce mata ba idan ta sake jefo mata wata tambayar. Don haka ta katse wayar bayan ta ce wa Mother ta gaishe da Sadiq ɗin. Sosai jikin Mother ya bala'in sanyi jin abin da Nana ta faɗa, don ta san tabbas yarinya watakila ita ma ba ta ji daga gare shi ne ya sa ta faɗa haka. Jiki a sanyaye, Mother ta nufi BQ ta tarar da Sadiq a kwance a kan kujera, ya shiru ya dulmiya a duniyar tunani. Mother ta ce, Allah ya maka maganin kuma me yake damun ka Sadiq. Na rasa gane kanka ga baki ɗaya a 'yan kwanakin nan, kuma ka ki gaya min damuwarka. Sadiq ya shiru bai ce mata komai ba, sai gyara kwanciyarsa. Mother ta kira layin Nana, Nana tana gaishe ta, ta amsa mata, ta ce ya suke, ya Sahal? Nana ta ce suna lafiya lau. Daga haka ta miƙa wa Sadiq wayar. Assalamu alaikum, Sadiq ya faɗa a sanye. Besti, laifin me muka yi maka ka manta da mu haka, ko kaɗan fa baka tuna mu? Jikin Sadiq yau a sanyi ƙalau yake, cikin rashin ƙwarin jiki ya ce mata, I'm so sorry Nana, bana jin daɗi ne. Shine kake faɗar sunana ko? Mene maka dan Allah? Ta ƙarasa maganar tana kuka sosai. Subhanallah. Ya da kuka kuma, baki san kin girma ba ne yanzu, tunda ke ma kin zama mommy, ni ma na zama daddy? To ba kai ba ne ba, gaba ɗaya ka manta da ni, ko tunani ma ba ka yi. Tabbas na yi muku laifi, amma ki yi haƙuri, wallahi bana jin daɗi ne. Cikin kulawa Nana ta ce, ayya, to me yake damun ka? Ciwon kai nake fama da shi. Sannu, ko dai in dawo ne? Na san ba a wani kula da kai ko? Idan kana so na dawo sai na dawo. Ya murmushi na ƙarfin hali ya ce, no, ba sai kin dawo ba, ina samun kula sosai. To ka je asibiti ne? Eh, na je, har an bani magani ma. Ni fa duk hankali na ya tashi, murya ka fa duk ta yi wani iri kaman ba kai ba. Ina ji a jikina kamar wani abu yana damun ka. Ya lumshe idanu ya ce, bestie, ta ce na'am. Dan Allah ki rarrasa min ɗana, ji yana kuka, kin ji ko?
Bayan ma ka daina kiransa, shi ma ka manta da shi, amma kake cewa wai in rarrashe shi. Ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kin ji ko? Ki ta min addu'a. Ta ce to shikenan, Allah ya baka lafiya. Nan ma ana ta mana sauka Alƙur'ani akan Allah ya maka maganin abin da yake damunka. Tabbas ya san Nana tana yawan yi masa addu'a, ko ya sani ko bai sani ba. Wani irin tausayinta ne ya mamaye zuciyarsa duk tabbas yana son Nana, amma ba zai iya haƙura da Farhan ba. Ko me zai faru, zai yi duk mai yiwuwa ya ga ya mallaki Farhan ko don ya cika alƙawarin da ya mata a baya. Besti, ya kai shiru? Ba komai. Kin tanadar min wani abu na musamman ne? A'a, ni kawai na yi missing ɗinka ne. Iya missing kawai? Eh mana, ta faɗa tana dariya. Da gaske? Yanzu da tsakanin ke da Sahal wa ya fi missing ɗina? Ta ce mana ni mana, na san shi ma yana missing ɗinka. Ni dai fata na Allah ya sa bai riga yi miki dariya ba. Ta yi dariya ta ce to ai da alama kwani ɗin zai fara yi wa dariya tun da yanzu ka manta da ni. Ta yi maganar tana ƙara yin kuka. Sadiq ya ce wai ke baki san kin girma bane ba, ki dinga yin abu kamar wata yarinya, yanzu fa ki riga kin zama momi fa. Kai baka san zama momi ɗin nan ba shi da daɗi ba, ba abu bane mai sauƙi ba. Dariya ta ce yanzu dai bestie, don Allah ka kula da kanka kaji. Ya ce to shikenan, ki kula da kanki. Allah ya baka lafiya ingantacciya, ta faɗa cike da shauƙi, ya amsa mata da amin. Ka gaida su mother kaji. Ya ce insha Allah za su ji. Ya ce amma kafin ki kashe waya yana da kyau ki sumbace ni. Nana ta murmushi ta ce zan yi kissing ɗinka ne kawai idan na ganka. Da kiss da me zaki bani? Yi maganar yana murmushi. Da kiss da ba ruwana, ta faɗa hakan tana saurin katsewa. Da sauri Sadiq ya kashe wayar ya lumshe idanunsa tare da sauke ajiyar zuciya, yana jin tausayin Nana sosai da sosai, yana ƙara mamayar zuciyarsa saboda sosai alamu sun nuna tana son sa sosai ba kaɗan ba. Nana ta shigo ɗakin ta ce ikon Allah, har kin watsake kenan kin daina kuka. Ta yi murmushi tana sunkuyar da kanta don sosai ta ji kunya da inda ta kama ta tana wannan kukan. Hankali ya kwanta dai ko maman soyayya? Nana ta rufe fuskarta tana yar dariya. Sadiq ya miƙe ya shiga gida kai wa mother wayarta. Ya shiga sashinta ya sallama ta amsa masa, ya ƙarasa ya miƙa mata wayar ya ce mother gashi. Mother ta kalle shi ta ce zauna mu yi magana. Sadiq ya nemi guri ya zauna. Mother ta ɗan ƙare masa kallo sannan ta ce Sadiq, gaya min gaskiya tsakaninka da Allah, me yake damunka? Sadiq ya ce mother, me kika gani? Kamar me ya na gani? Kai baka ga yadda ka koma bane ba, ga baki ɗaya ka yi wani iri? Ya ce a'a, ba komai, ni ban ga wani sauyi a tare da ni ba. Ko dai akwai wata matsala ne? Ya ce wallahi mother ba komai fa. Mother ta yi shiru sannan ta ce kaga kuwa yadda ka koma? Da Abba na gari da shi zan haɗa ka, in ya so shi sai ka gaya masa abin da yake damunka. Allah mother ba komai, da gaske nake. Mother ta yi ajiyar zuciya ta ce shikenan, tashi ka je, Allah ya kyauta, ko ma me yake damunka Allah ya yaye maka. Jiki a sanye ya amsa da amin, ya tashi ya fita. Mother ta bi bayansa da kallo. Komawa ya ci gaba da lissafin ta inda zai bullo wa lamarin Farhan. Sau ɗaya ta yadda ta saurare shi, ta ji kuma uzurinsa. Ya yi mamakin yadda ta rufe idanunta ta nuna ba ta ƙaunar ganinsa. Tabbas bai kyauta mata ba. Amma har ga Allah idan Farhan ta guje shi bisa laifin da bai san ya yi mata ba, bata kyauta masa ba. Farhan kuwa suna tafi a hanya tana rera kuka, ga hannunta na ta zubar da jini. Asibitin su Abbas ta sa mai NAPEP ɗin ya kai ta. Ta sauka ta biya shi kuɗinsa ta shiga, sai dai Abbas ɗin baya nan. Wata nurse ce ta kula da ita, ta gyara ta wanke mata hannun, sannan aka samu aka dakatar da zubar jinin. Cikin hanzari ta kamo hanyar zuwa asibitin saboda yadda kuyi kwanaki yana zuwa gidansu ba ta nan. Kuma ta ƙi yadda ta gaya masa inda take. Yana zuwa ya tarar da ita a reception. Ta nannaɗe hannunta da mayafinta. Da sauri ya ƙarasa inda take ce Farhan, ya aka yi, lafiya kuwa? Idan ta falƙwalla ta ce ciwo na ji. Ya ce subhanallah, garin yaya? Me yasa baki bari an duba miki ciwon ba? Share hawayen fuskarta ta yi ta ce saboda so nake yi a yi min a hankali, kuma na san kai kaɗai ne zaka iya min hakan. Ya ce okay, to shikenan, mu shiga emergency ɗin a duba. Ta miƙe ta bi bayansa suka shiga zuwa cikin emergency ɗin. Ya kalle ta ce da me kika ji wannan ciwon? Kwalba, ta bashi amsa kai tsaye. Garin yaya? Shiru ta yi bata ce komai ba, duk yadda ya ta gaya masa amma ta ki gaya masa, ya ƙyale ta. Ya mata dressing ciwon, ya ɗauko mata magani da jakar kayanta da ta zo da ita, ya kai mata mota, tana biye da shi zuwa cikin mota. Sam Abbas bai mata maganar a ina take kwana ba. Da rashin ɗaga wayarsa da bata yi ba, sam bai bi ta kan wannan ba. Suna tafe amma ta shiru tana ta saƙawa da warwarewa.
Gani take yi kamar abubuwan da suka faru sharrin ƙwayoyin da take sha ne, amma ba Sadiq ta gani ɗin a zahiri ba. Kar su je gida bata ce masa uffan ba, ta sauka ta ɗau jakarta ta kalle shi ta ce, "Na gode sosai doctor, Allah ya saka da mafificin alkhairi." Bai amsa ba, ya ɗan tsira mata idanu. Sannan ya ce, "Ki kula da kanki sosai, ki kula kuma da shan magani." Ta jinjina masa kai ta wuce. Umma na tsakar gida tana aiki, Farhan ta zo ta shigo ta yi sallama ta wuce. Ta amsa mata ba tare da ta kuma ce mata ƙala ba, ita ma Farhan ɗin bata ce mata komai ba, ta wuce ɗakin ta kai tsaye. Ta samu guri ta zauna a gefen katifarta, ta dafe kanta ta yi shiru tana sake tunani. Tabbas Sadiq ɗin ne dai yake ƙoƙarin dawowa duniyarta. Tabbas dawowar Sadiq duniyarta barazana ne a gare ta. Idan har ta ci gaba da fuskantarsa, dole zai iya mai da ita rayuwar da ta jima da bari a baya. So take yi ta san dalilin da ya sa idanunta suke mata gizo na ganin Sadiq. Wasu irin hawayen da bata san dalilin zubarsu ba ne suka shiga zubowa daga tsakiyar idanunta. Ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta sake sanya Sadiq a cikin idanunta ba. Gaba ɗaya Lili a takure take da zaman cikin barak ɗin nan. Makaranta kawai take zuwa, shi ma a kai ta a ɗauko ta. Gashi bata saba da mutanen gidan ba sam. Ga wata irin kewar gida da take ji a jikinta. Gani take yi kamar sun manta da ita ne ma baki ɗaya. A sati sau ɗaya tak Mejo ya ba da umarnin a yi waya da ita daga can gida. Babban abin da ya tayar mata da hankali bai wuce wani babban soja da ya kusan sa'an babanta ba ne da yake bibiyarta, da ya nuna wai shi santa yake yi. Tun da ya ganta a barak ɗin yake sintiri a gidan da take zama. Kuma abokin dadinta ne ya ce ya saurare shi zai yi magana da babanta, abin da ya ce kenan. Hankalinta matuƙar tashe yake, ta san yadda daɗi yake a ƙulle da ita, dole zai amsa maganar wannan mutumin. To ya za ta yi da wannan ɗan iskan sojan da yake addabarta, wanda ta san tabbas daɗi ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen karɓar lamarin aurensa. Sanazir kam shekaru 3 aka yanke masa a gidan yari da biyan tarar naira 120,000 na abin da ya aikata. Inda Allah ya rufa masa asiri a kes ɗin, ba fyaɗe aka ce mata ba, lalata ya da ƙaramar yarinya da kuma zubar da juna biyu da suka yi. Shi kansa mai makarantar ya rabauta da watanni 8 a gidan gyaran hali ba tare da an ba da belinsa ba. Ko da garin Allah ya waye, Farhan ta farka daga bacci, ta duba hannunta ta gan shi da ciwo, hakan ya sake tabbatar mata da cewa ba sharrin ƙwaya ba ne, zahiriya ne. Sadiq ɗin dai ta gani ya dawo gare ta. Kin yi hauka ne? Mutumin da ya guje ki ya je ya aure har da ɗa, shine zaki murnar dawowarsa cikin rayuwarki? Shine dalilin shigarki wannan halin fa. Me zai zo ya gaya miki kuma? Wata zuciyar ta tunatar da ita haka, sai dai sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta miƙe ta nufi banɗaki domin ta watsa ruwa ta ji sanyi. Sadiq ya ci gaba da zariyar gidan su Farhan, sai dai tun ganin da ya mata a hotel ba su sake haɗuwa ba. Duk zuwan da zai sai a ce masa bata nan, gefe guda kuma baya son saka Nana a cikin damuwa. Hakanan yake kiranta a waya su yi ta hira, amma hakan bai hana ta gane yana cikin damuwa ba. Ganin yadda ya damu sosai yasa ya ce zai je ya taho da su ranar Asabar, don yana kewarsu sosai. Ko da ya sanarwa da Mother zai je ya ɗauko Nana, ta yi murna sosai don ko ba komai za ta ga jikanta, ta yi kewarsa sosai. Sai dai ta ce, yanzu kai kaɗai za ka je ɗauko su, za ka iya driving zuwa cikin wannan garin? Sadiq ya murmushi ya ce, haba Mother, ni fa magidanci ne yanzu. Mother ta ce, sannu sarkin fitsararru. Sadiq ya murmushi ya fice. Inna kuwa sai gyara Nana take yi, ita kuwa Nana bata san me ake yi ba. Tai ta mita, ita ta gaji da wannan abubuwan da Inna take ɗarka mata masu ɗaci da bauri, ita wallahi ta gaji. Inna ta ce, sha sha sha, ke kam Allah ya nuna min lokacin da zaki hankali Nana. Nan gaba za ki gane abin da nake yi miki amfanin kanki ne ba nawa ba. Nana ta yamutsa fuska ta ce, wannan din ne zan gane amfaninsa? Ni ba ciki na in na sha ciwo yake ta yi mai rasa me yake damuna, shine zaki ce wani zan gane fa'idarsa nan gaba? Ai ko babu ranar da zan gane fa'idar wannan abin. Ta yi maganar tana tura baki tana kallonta. Masauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.